Hukuncin namiji ya tsotsi farjin mace ko kuma mace ta tsotsi azzakarin namiji a musulunci. Ka tsaya ku saurara ga baki ɗaya tun daga farko har zuwa ƙarshe hukuncin da malam yake bayyanawa a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. To ga dai cikakken bidiyon da muke ɗauke da shi, ka saurara.
Wannan abin da muka faɗa na cewa malamai sun yi ijma'i cewa mazi najasa ne, to ai zai jawo wata matsala. Ita ce matsalar da malamai ke tattaunawa a kanta cewa shin ya halatta miji da mata su sa harshensu a al'auran junansu, ko su sa bakinsu su sumbata, ko kuma wato su yi wasa da harshensu ko da bakinsu a al'aurar junansu a yayin da ake ce maziyi najasa ne? Ina fata muna fahimta. Wanda kuma maziyin nan ana fara jin sha'awa yake fita. To da farko dai tukuna wannan mas'alar ta cewa shin ya halatta miji ya sa harshensa a jikin al'auran matarsa ko ita mace ta yi haka wa mijinta, ya halatta ko bai halatta ba? Fatawar malamai na almazahibul arba'a guda huɗu duka shine cewa ba haramun ba ne. Dalili akai shine Allah madaukakin sarki ya ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Allah ce matan ku gonakin ku ne, ku zo gonakin ku ta inda kuka so. Malamai suka ce tunda Allah ya idlaqin bayar da izini wa namiji ya je wa matarsa ta inda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, ta yadda ya ga dama, to suka ce bayan da za ka yi ka halatta masa ya je gare ta da al'aurarsa kuma wani gaba a jikinsa kuma ka ce shi kuma ba zai taba ba. Saboda in aka halatta da al'aurarsa, to amin babi aula abin da bai kai al'aura ba kuma muni. Ina fata an gane wannan. Sannan kuma suka ce ba a haramta wa mutum wani abu a kan maganar jin daɗi da iyalinsa sai kana da aya ko hadisi, tunda wannan ayar ta game ta ce an na shi'tum. To duk abin da zaka ce haram sai abin da hadisi ko aya ya zo da shi. Abin da hadisi da aya suka zo da shi kuwa shine haramta dubura, an fahimta, da kuma abin da dai sai nassi ya zo da shi. Haka tunda nassi bai zo da wani abu irin wannan ba, dole sai ka bar shi yabqa ala umumihi, an gane ko, wa huwal jawaz. Ga misali, Ibnu Abidin a cikin littafin Saraddul Muhtar, ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai ne na mashabar Hanafiya, ya ce sa'ala Abu Yusuf Aba Hanifa ta'anir rajuli yamassu farja imra'atihi wa hiya tamassu farjahu liyataharraka alaiha, hal tara bidhalika ba'san? An tambayi Imamu Abu Hanifa cewa mutum ya taɓa al'auran matarsa ko da menene, ko ita ta taɓa al'auran mijinta ko da menene, saboda su motsa juna ko su motsa sha'awar juna, shin wannan akwai laifi? Al'imam Abu Hanifa ya ce la, babu laifi, wa arju an ya'zuma al'ajr, ina fata ma hakan ya zama zai ƙara musu lada ne. Daga cikin malaman mazhaban Malikiya, al'imam Ibn al-Arabi al-Maliki mai tafsirin na Ahkamul Qur'an, a ƙarƙashin tafsirinsa a cikin Suratul Nur, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, da ya kawo masail ɗin da suke ƙarƙashin wannan aya, sai ya kawo batun cewa shin ya halatta wato mutum ya taɓa al'auran matarsa ko ita ta taɓa, ko da hannu ko da harshe ko da wani abu. Sai kawo maganar al'imamu Malik ibn Anas a cikin Almudawwana, ya kawo maganar Ibn al-Qasim da ya riwaito a cikin Mudawwanan, kuma ya ce an tambayi Imamu Malik akan wannan, ya ce la ba'sa bihi, babu laifi yin hakan. Al-Imamu Asbagh cikin manya-manyan almajiran Imamu Malik ya ce ya juzu lahu an yalhasahu bi lisanihi, ya halatta a gare shi ya yi amfani da harshensa akan farjin matarsa, ko ita ta yi amfani da bakinta akan al'auran mijinta.
Don haka shi yasa ma aka tambayi al-Imamu Asbagh, aka ce masa inna qauman yadhkuruna karahatahu, waɗansu an tambaye sun ce makaruhi ne, ba kyau. Sai ce man karihahu inna ma karihahu bi tibbi la bil ilm. Ce duk wanda ya ce ba kyau, ya ce ba kyau ne ya yi la'akari da ɓangaren likitanci. Ta yiwu ya ji an ce akwai abin da zai cutar, to wannan kan akwai abin da zai cutar sai ka ce eh, haramun ne cutarwa. Amma in dai ta fuskan ilimi ne na addini, baka da dalilin da zai saka haramta. Wala ba'sa bihi wa laysa bi makruh, ya ce babu laifi kuma ba makaruhi ba ne. Fa'ida ta bakwai, tunda an ce ya halatta, to amma fa kar ku manta da batun cewa maziyi kuma najasa ne. Haka duk wanda ya ce sai ya yi baya jin kyama, to ba za ka haramta masa ba, amma za ka hana shi mu'amala da najasa. Haka idan maziyi ya fita, bai halatta ba mutum ya sa bakinsa. Idan maziyi ya fita wa namiji, bai halatta ba mace ta sa bakinta, ballantana ma ta haɗiye maziyin. Malamai ba su haramta maniyi ya shiga baki ba, amma sun haramta maziyi ya shiga baki saboda shi maziyi najasa ne. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa Malam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, da aka tambaye shi akan wannan ya ce fa innana la naqta'u bi tahrimi massil a'dha. Yace mu ba za mu iya yanke hukunci cewa ya haramta wato yin amfani da harshe ko tsotsan al'aura ba tsakanin miji da mata, malam tukhalitin najasatu riq, matuƙar mutum ba zai haɗa najasa da yawunsa ba, wa tadhhaba ila al, kuma har ya zama mutum ya haɗiye. Sai malam ya ce amma fa ya kamata ma mutum ya gane ba kowa ne zai wannan ba. Wa inna lisanan yaqra'u alqur'ana la yaliqu bihi an yubashira najasa. Duk harshen da yake karanta alqur'ani, to bai kamata kuma ya bar wannan harshen kuma ya taba najasa ba.
To mai sauraro, in dai kun saurari wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, to kun ji irin hukunce-hukuncen da suke bawa bayan irin wannan aiki da ake aikatawa. Ku ci gaba da biyar wannan channel tamu ta hanyar danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.